Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ali wa ashabi wa sallim. Zazzafan martani tare da raddi zuwa ga wani mara kunya fitsararren yaro almajirin Dr. Idris Dutsen Tanshi wanda ake kiransa da suna Dr. Usaini Kano, amma fa daktan ƙarya, akan fitowar da ya nuna duniya cewa shi ɗan luwaɗi ne. Inda ya fito ya nuna duniya shi ɗan luwaɗi ne sakamakon wasu munanan kalamai da ya faɗa, ya fito ya bayyana wa duniya cewa shi da ya mutuwa irin ta Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani, wai gara ya mutu yana luwaɗi. Wal iyazu billahi, wanda wannan ƙarara ƙarara duk mai hankali ya zai gane cewa yana so ya gaya wa duniya cewa shi ɗan luwaɗi ne, yana tallata harkar luwaɗi, shi isa ya faɗi wannan kalma. Amma in Allah ya yarda ku biyo mu yanzu a wannan tasha ta Tazkiya TV, muna tare da ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, wato Sayyidi Abdulmalik, a ji irin baje shi da ya yi tare da ragargaje shi da kuma tona masa asiri da ya yi na nuna wa duniya cewa fa shi ɗan luwaɗi ne, tallan luwaɗi yake.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. ما بعد ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, bayan gaisuwa irin ta addinin musulunci muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, buwaye gagara misali, sarki mai kowa mai yadda ya so a inda ya so, yayin da ya so, sa'ad da ya so, kuda ana so kuda ba a so, wato lillahi alwahid alqahar, ubangiji kenan mai tankwara kangararru da shaidanu baki ɗaya. Alhamdulillah, bisa horewa ta Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka yi sanarwa akan cewa muna da wato a wani zazzafan martani da kuma raddi da zamu jefa zuwa ga wannan wato a bawan Allah mai suna Husaini Sa'ad Husaini, wanda ba ma so mu amfani da lafuzan da yake da shi a baki yake amfani da shi, saboda kowane tsuntsu yanayin kukan gidansu yake yi. Amma duk da haka idan abin an ɗan ji ya ɗan yi mun ɗan yi kaushi kaɗan, dan Allah a yi haƙuri, ba harshen mu bane, amma za mu iya aron wani irin harshe mai magana da shi akan wannan bawan Allah. Wannan bawan Allah ya tabbata tantiri, ya tabbata matsiyaci, ya tabbata kuma mutum ne wanda ba shi da wata irin wato zauƙi na ilimi wanda yake tare da shi, saboda duk wanda ya ɗanɗani zaƙin ilimi dole harshensa zai iya controlling na harshensa at any time. A haka yana da'awan wai shi malami, yana da'awan cewa shi mai da'awa, shi mai yana kana iddiya in cewa kai malami ne, amma baka san komai ba, baka iya komai, baka da mu'amalat. Wato ya fito yana magana akan wai luwaɗi, yake magana akan cewa da mutum yayi wato mutuwa irin na wato Sheikh Ibrahim Inyas da kuma wato Sheikh Ahmad Tijjani, gwara ya mutu akan karuwa ko gwara ya mutu yana luwaɗi. Haba, ai mafaɗin magana wawa ne, to majiyinta ba wawa bane. Me so gaya mana? Kana so gaya mana cewa kai ɗan luwaɗi ne? A'a, abin da so ka gaya mana kenan. To bari mu gaya maka hukuncin luwaɗi a musulunci idan kai jahili ne baka san menene luwaɗi ba. Bari mu gaya maka hukuncin luwaɗi, mu nuna maka in baka sani baka sani, saboda ka nuna mana kai muƙarana tsakanin Wannan magana da kai da kuma hukuncin da ke kai. Sannan mu magana akan me malamai suka ce akan wato 'yan luwaɗi, sannan kuma mai manzo sallallahu ya sake faɗi, malamai su ƙara tabbatarwa. Za mu maka magana akai. Mutane in baka tare da mutane kar musu shari mana. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Haka Allah subhanahu wataala ya ce. Amma da ke kai wani irin sakarai ne wanda baka san me kake ba, ka duba fa yanayinka. A haka kake tunanin cewa wai kai malami ne, har ka zo wai kana ma wasu 'yan fim raddi, kana ce musu wai suna taɓa malami. A haka irin wannan ɗabi'a taka a haka. Bari mu fara insha Allah, za mu gaya maka. Imam Suyuti, Allah ya ƙara masa rahma, amin, ya kawo a cikin littafinsa yake magana akan hukuncin wato ɗan luwaɗi. Idan baka sani ba, za mu baka karatu kyauta, sannan za mu yi maka magana akan cewa mai malamai suka ce akan sha'anin mutum wanda in dai ya furta kalmar shahada, me ya kamata ya kame a kansa. Za mu gaya maka. Mu ka san duk matsalar kuma shine duk sanda ya fito yana maganar baya yin magana ta ilimi, saboda baka kawo hadisi ko aya, kawai sai dai ka zo ka kawo gidadanci da jahilci da karnakanci da daƙiƙanci. Duk harshen da kai amfani da shi mun iya fa, saboda ka san cewa ba a samun zagi, ba a ɗaukan zagi wai a kasuwa a je a siyo sa. To amma matsalar shine kai shi yasa na ga wasu daga cikin wanda ka taɓa, wasu sun kama suna ɗaukan sunan mahaifiyarka. Ni bai dace ba wannan, ba ita ya kamata mu taɓa ba, kai ɗin da kai ya kamata taɓa. Mahaifiyarka mai ta yi sun yi kuskure a wannan wajen taɓa mahaifiyarka, saboda ita ma yanzu haka mun sani tana da na sanin irin wannan haihuwa da ta yi. Imam Suyuti, Allah ya ƙara masa rahma, amin, ya kawo a cikin littafinsa daidai ƙarƙashin wato hadithin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake magana a cikin sha'anin wato a ‘yan luwaɗi. Mai Imamu Suyuti yake cewa, Allah ya ƙara masa yadda, wanda idan ka je ka duba a cikin littafin sannan Tanqihul Qawli al Hadith, zaka samu wannan magana da za mu kawo maka ita insha Allah. Na farko shine, kafin a je ga ludu, mutumin ma da ya kalli yaro namiji da sha'awa, Manzo Allah sallam ya faɗi min da hukuncinsa. Amma kai da ke mutum ne wanda kake balidi ne, baka san me kake ba. Ka duba yanda manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa lawighta salal ludiyu bima'il bahri lam yaji a yawmal qiyama illa junuban. Da a ce ɗan ludu zai yi wanka da ruwan kogi gaba ɗaya, to wallahi ba zai zo ranar qiyama face yana da janaba a jikinsa. Ɗan luwaɗi kenan. Ba zan ce ma kai ɗan luwaɗi ba ne, amma maganarka tana nuna cewa kai ɗan luwaɗin ne. Maganarka abin da take nuni kenan. Ka fito ka kare kanka in ba ɗan luwaɗin ba ne. Dama mun ji wani ya ce wai ya bincika a unguwarku a Kano, mun ga wani, na ga wani a clip yana yawo yake cewa ya je ya bincika, an ce dama kai ɗin ma yanayin ka ne. To kaga dole ka ba da reference da shi ai, dole ne ai. Babu wuta me ya kawo hayaki? Kaga akwai magana kasa ai. Manzo sallam yake magana kan cewa duk wanda ya shafi yaro dan kankani da wato abin da ya shafi sha'awa, inji wa? Inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man massa gulaman bi shahwatin la'anahu Allah wal mala'ikatu wan nasu ajma'un, wan nasu ajma'un. Da duk mutumin da ya shafi wato wani yaro da sha'awa, yaro ƙarami ka shafe shi da sha'awa, manzo yake cewa la'anahu Allah, Allah zai la'ane sa, Allah zai tsine masa, wal mala'ikatu, mala'iku ma za su tsine masa, wan nasu ajma'una, da kuma mutane baki ɗaya, tsino su duka za ta tabbata a gare su. To amma kai da ke baka san irin wa'annan abubuwan, shi kake kawo hukunci kai jinginawa irin wancan wanda kai baka san me kake ba. Wai kai doctor na jahilci ko Dr. Jaki na biyu kenan. Dr. Jaki na biyu kenan. Dr. Jaki na biyu kenan. Allah ya kare mu. Wannan wata irin masifa ce ta bullo mana a Najeriya. Allah ya kare mu. Wanda ba za mu so yi tsare tsaye ba, za mu dan takaita, za mu dan riƙa dan Gaggaya maka wasu abubuwa insha Allah idan baka sani ba. Eh, za mu gaya maka. Malamai, ka zo kana kama malami kana ci masa mutunci, mutumin da ya riga ya koma ga Allah subhanahu wataala, yayi aikin da har abada ubanka ma bai isa ba, ba kai ba, har abada wallahi ubanka bai isa aikin da yi ba. Ga Sheikh Ibrahim a baki kana zagi kawai dan menene? Kawai dan baka san sa, baka san sa, baka ƙaunar sa, baka san sa, baka ƙaunar sa. Kana so ka zama kawai yara irin yaran nan kawai yan Allah ba ni. Kana so ka zama yara yan Allah ba ni. Ranar alkiyama iyayenka su dana sanin haihuwarka, saboda ba abin da ka zo kana ma al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai sharri, sai kazafi, sai makirci. Ba inna ni ban taba ganin ran da ka ɗauko littafi, je ka ɗauko littafi ka zo karanta mana, ɗauko littafi ne. Amma mu yanzu duk magana da za mu yi, wallahi za mu baka hujja ne cikin ilimi, mu maka raddi ilmiyan insha Allah cikin ilimi. Duk abin da za mu magana ba za mu faɗi haka nan kawai ba, za mu ma magana da wato a ilimi ne. Ba za mu kama malami a baki mazaga ba. Me ya mana? Me ya mana? Imam Nawawi ya kawo ta magana yake cewa Abi Hanifa da Imam Shafi'i, Allah ya musu rahma, suke cewa in lam yakun al ulama wa awliya Allah, idan malamai ba su kasance waliyai na Allah subhanahu wataala ba, kuma kai ka sani dan ubanka ka san cewa wallahi tallahi Shehu Ibrahim malami ne. Shehu Ibrahim malami ne. Kana kallon littafinsa mai suna Tabsiratul Anami fi anna al-ilma huwa al-imam, ka san cewa mutumin nan malami ne. Dan ubanka ka sani, wallahi tallahi ka san malami ne. Kana ɗauka in kuma ka ce ƙarya, dan Allah ka fito, ni da kai za mu zauna a cikin littafin nan kawai, za mu bitan sa ni da kai, wallahi tallahi ni da kai zan kawo maka. Ni na san ƙarya kake, ka fassara min littafin nan wallahi tallahi daga farko zuwa ƙarshen sa, min gilafin ila gilafin, wallahi baka isa ba. Ni na turar maka wannan challenge in ka isa ka fito. Wannan littafin kawai ne Shehu Ibrahim, ba sai mun ɗau wasu littattafai ba. Ka san malami ne, ko ubanka ya dawo ya ga wannan littafi na Shehu Ibrahim ya buɗe cikin sa, ya san malami ne, ya san malami ne. Hasali ma shine mene a zamanin Bin Baz, kasancewa shine mataimakinsa a Rabitatul Alamin ta duniya baki ɗaya, wannan kujeras ka sani ai. Yake cewa, ya ce i'lam ya akhi, waffaqana Allah wa iyyaka limardatihi waja'alna mimman yakhshahu wa yattaqihi haqqa tuqatihi. Yake cewa ka sani ya kai dan uwa, Allah subhanahu wataala idatar da ni da kai baki ɗaya, kuma Allah subhanahu wataala ya sanya mu daga cikin wanda suke jin tsoron Allah subhanahu wataala, kuma suke tsoron sa wato haƙiƙanin tsoro. Yace anna luhumal ulama masmuma, lallai fa naman malamai guba ne. Dan iska, kana nan kana magana cewa malami ne kai, amma kana kama sunan malamai kana zagi. A ina ka samu wannan? A ina ne? Kawo min aya ko hadisi inda manzon sallallahu alaihi wasallam ya kama wani a zamanin sa yake zagi, barantana kai wanda wannan ya riga ya zama mutum ne wanda ya riga ya wuce a gare ka, salaf ne a gare ka, ya riga ya wuce. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. In ma yayi daidai, in ma yayi kuskure, ka san cewa yana tare da shi, ka neman masa gafara. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Amma kai da ke dan iska ne, ka fito kana zagin sa, ka fito kana aibata sa, har kana magana wai gwara mutun ya mutu akan karuwa. Wato alamun cewa kai ka san cewa kana wannan labarin kenan. In babu wuta me kawo hayaki? Wato kada ka san cewa kai mazinaci ne kenan. Kuma da kai magana ludu, ka tabbata cewa kai dan luwaɗi ne, kai dan luwaɗi ne. Ba sai mun je ko ina ba, kai ka san kai dan luwaɗi ne kenan. Bakin ka shi ya gaya maka ai, bakin ka shi ya gaya maka, ba mu ba. Eh, ilzami ne kawai. Bayan ne yake cewa wa'adatul lahi fi hatki astari muntaqasihim ma'luma. Yace wato al'ada ce ta Allah subhanahu wataala Duk wanda ya ce zai keta alfarmar malami wanda yake Allah subhanahu wataala ya kare shi, to wallahi tallahi wannan ya kasance. Sai yake cewa wa anna man atlaqa lisanahu fil ulama'i bithalb, duk wanda kuma ya ce zai saki harshensa, zaka saki harshenka akan malami ta kan zagi ko sharri ko wani abu daban. Ha, la ilaha illallah. Kai ka kiyaye fa, wallahi ka kiyaye mutuwanka. In baka yi wasa ba ka kiyaye, ka kiyaye, ka kiyaye. Sai mala yake cewa balahu Allah ta'ala qabla mautihi, Allah subhanahu wa ta'ala zai jarabce sa kafin mutuwansa bi mautil qalbi, da mutuwar zuciya. Zuciyarka za ta mutu a banza. Ya kai Husaini, Husaini Sa'ad Husaini, mutuwar wannan zuciyarka za ta mutu a banza. Imam Nawawi yake wannan magana, ya nakalto maganan malamai. Ga kuma wato a babban malami Sheikh Usman Ibn Fodi, taghammadahu Allah bi rahmatihi amin. Me yake magana a cikin Ihya'u? Ka je ka duba, ba sai ka je ko ba sai ka je da nisa ba, saboda kai na san cewa ma jahili ne murakkab, baka sani ba. Ka je ka duba cikin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, shafi na 8 a cikin wannan littafi na Sheikh Usman ibn Fodi, Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, ga tana. Ka je ka duba wannan. Idan nuskar ta zo iri ɗaya da nawa, ka duba shafi na 8, ka ji me yake magana. Yake cewa yana magana akan yan ahlu la ilaha illallah ne. Su yan ɗariƙun da kake sakin baki akan su kana zagi, sai yake cewa wa iyyaka aw iyyaka wa mu'arata ahli la ilaha illallah. Yace ina maka kashedi fa a hirɗinka, kul ina jawo kunnanka da gaba da wato yan la ilaha illallah. Sai ce fa inna lahum minallahi alwilayata al'amma, suna da fa wato wata iriyar wilaya, girma, ɗaukaka, matsayi a gurin Allah subhanahu wata'ala mai girma ba kaɗan ba. Sai yake cewa fahum awliya'ullahi. Kaji fa, kaji mai Sheikh Usman Fodi yake ga maka. Sai yake cewa walau akhta'u aw ja'u bi qurabil ardi khadaya, ya ce walau akhta'u, kai koda sun yi kuskure, aw ja'u koko sun zo bi qurabil ardi khadaya, da wato cikin ƙasa, gurgudan ƙasa gaba ɗaya na zunubi, la yushrikuna billahi, ba su shirka da Allah subhanahu wataala ba, to laqihumullahu bimithliha maghfira. Allah subhanahu wataala da tabbas Allah subhanahu wataala zai haɗu da su, Allah subhanahu wataala zai sadu da su da wato misalin wannan zunubin da suka zo na wato gafara, misalin wannan cikin ƙasar, adadin ƙasar nan, wallahi Allah zai zo musu sheme ne na gafara, in ji Imamu, in ji wa Sheikh Usman bin Fodi. Bai tsaya nan ba, yake cewa wa man thabatat wilayatuhu harumat muharabatuhu, wa man harabahu faqad haraba Allah, wa man haraba Allah faqad dhakara Allah jazaahu fi dunya wal akhirah, wa kullu man lam yutli'aka Allah ala adawatihi lillahi fala tattakhidhu aduwwan, fa aqallu ahwalika idha jahiltahu an tumhil am aw am tumhila amruhu, an tumhila amruhu, fa idha tahaqqaqta annahu aduwwun lillahi wa huwa kaunuhu mushrikan fatabarra'a minhu kama fa'ala Ibrahim al-Khalil alayhi salatu wassalam fi haqqi Ibrahim fi haqqi abihi Adhara. Qala ta'ala falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min. Dan iska, kana nan kana sakin baki ga malamai, mutumin banza, mutumin hufi. Al'umma ayi haƙuri, wannan ba irin harshen mu ba ne. Amma wani zubin in kana jin abin da wannan dan iskan yake, wallahi dole ka saki baki a kansa. In ka fasa zuwa ni ka fito ka ce zaka ci min mutunci. Za in da ce karatu za mu yi karatun ne. Ni yanzu ma na rasa ma me yasa ma na ɗauko ma ina ma gaya maka ma maganganun malamai. Ya kamata a ce yanzu in zauna ne in bi maganar da kai ɗaya bayan ɗaya, duk inda kai zagi zo in kunduma ma ita. Amma ba ni wallahi ina zagin ma abun yana min nauyi a baki. Amma kaga kai da ke irin ƴan Allah ba nan nan ne, ƴaƴan Allah ba ni ne, ɗan je ka gani, kaga ai me, kaga abin da kake yi. Ka duba fa, dibe yanayin ka fa, duba yanayin ka, wai kake cewa ji fa, ji La haula wala quwwata illa billah. Wai haka yake cewa wai ai wai yanzu mai da'awan mai wai haka bai yake ga ma wancan dan fim fa da ka samu matsayi. Yanzu mai da'awan ne zaka yi kaza, yanzu mai da'awan zaka kai gafara can. Da'awan me? Da'awan me kake yi? Da'awan me kake yi? Manzo Allah ba zai farin ciki da kai ba a irin wannan iskancin da kake, wallahi tallahi. Wallahi manzo Allah ba zai farin ciki da kai ba. Wallahi tallahi ba zai taba ba. A ci mu koma sama da wannan magana da malam yake, sai ya kawo nu yake cewa fa'alam aidan annahu la yajuzu laka an tubghida al-fasiqina min ahli la ilaha illa Allah min kulli wajhin. Yace ka sani fa baya yiwuwa a gare ka fa, bai halatta a gare ka ba da kaki wato fasikai, ko da fasikai ne ba daga cikin wato ahli la ilaha illallah, wanda suke la ilaha illallah. Yana magana akan sufaye ne yan ɗariku, yace min kulli wajhin, da kowanne irin fuska bai halatta a gare ka ba. Sai ke cewa fadlan an tubghida salihin minhum, saboda dalilin falala karka wato bakanta ka fusata wato salihai daga cikin su. Ai ko ubanka ne shedan, ka san cewa akwai mutanen kirki a cikin su. Kai da tausayi ne. Yawwa, ka sani ai. Ka sani ba sai an gaya maka ba. Eh, ka sani ba sai an je ko ina ba, ka sani ai. Sai malai yake cewa bal tubghidahum li fisqihim wa tuhibbuhum li islamihim. Ka ƙi su dan fasikancin su, amma ka so su saboda musuluncin su. Sai ke cewa li'anna fisqahum la yukhrijuhum an da'irati la ilaha illallah, domin wannan fasikancin nasu bai fitar da su daga da'irar la ilaha illallah ba. La ilaha illallah girma gare ta, matsiyaci in baka sani ba je ka wajen malamai su karantar da kai. Ka zo kana maganar banza, kana maganar cewa wai gwara dan ludu. Bari mu kawo kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan hukuncin dan ludu. Idan baka sani ba ka daina ludu, wallahi ka daina ludu, babu daɗi. Ka daina ludu, ka daina ludu. Dr. Husaini, muna so ka tuba, ka daina ludu, ka daina luwadi, ka daina luwadi. Dr. Husaini, ka daina luwadi, ka daina. Idan ka koma cikin Sunan Tirmidhi, cikin Sunan Tirmidhi, insha Allahu, mujalladi na biyu kenan, a mujalladi na ɗaya. Idan ka duba, idan ka shiga cikin wato mujalladi na ɗaya a cikin wannan littafi na wato a Imamu Tirmidhi, zaka ga inda ya kawo hadisi da yake magana akan me hukuncin wato ɗan luwaɗi. In kai ɗan luwaɗi ne, ka je ka duba cikin Sunan Tirmidhi, Sunan Tirmidhi mujalladi na ɗaya, ka duba idan shafin ya zo ɗaya da nawa, ka duba shafi na 597, shafi na 500, shafi na 597. Idan baka sani ba, za mu karantar da kai. Ɗan iska kawai wanda baka san me kake ba. Dan Allah al'umma ayi haƙuri in an ji kalmar da muke faɗi a baki tana nauyi wajen zagi, wallahi ba mu saba ba. Amma wannan ɗan tsinan nan har Shehu Ibrahim Inyas zaka kama a baki kana zagi, Sheikh Ahmad Tijjani zaka kama kana zagi. Ba ma san zagi. Mun ka taba ga kawo mun bidiyo na inda na kama Sheikh Abdul Halim Ibn Taymiyyah Al-Harrani nake zagin sa, ko na kama Muhammad Nasiruddin Al-Albani nake zagin sa, kawo magani babu. Amma kai da ke dan ta'addan addini ne gaba ɗaya, baka san me kake ba. Ya kawo yake cewa babu ma ja'a fi haddin luɗi, babin da ya zo cikin hukuncin wato haddin ɗan luwaɗi. Eh, haddin ɗan luwaɗi za a gaya maka ka daina luwaɗi. Eh, idan ma kana ganin cewa ai luɗin nan shine abu mai kyau, kake ganin cewa zaka iya bashi kariya, to dan Allah dan Annabi ka daina. Ka je ka duba cikin Sunan Tirmidhi. Shi yasa idan mu gaya maka ai mu ba ma mu sai da zakara. Wallahi ba ma mu sai da zakara. Kwata kwata ba ma mu sai da zakara. Eh, insha Allah. Ka duba cikin Sunan Tirmidhi mujalladi na 1, kamar yadda muka ce shafi na 597, daidai kan wato a wanda maganan nan ka je ka duba a cikin littafin da yake magana akan wato a haddi ne.
Cikin babin da yake a littafin da yake magana akan haddi, a littafi na 14 kenan, littafi na 14, babi na 24 a cikin wannan a littafin, ya ce babu ma ja'a fi haddin luɗi, babin da ya zo a cikin hukuncin wato haddin ɗan luwaɗi, daidai kan hadisi na 1456. Hadisin 1456 yake cewa haddathana Muhammad bin Amr as-Sawwaq haddathana Abdul Aziz bin Muhammad an Amr bin Abi Amr an Ikrima عن ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من وجدتموه يعمل عمل قوم لوط فاقتلوا الفاعل والمفعول به. Wannan hadisi Abu Dawud ya kawo sa hadisi na 4462. Ibn Majah ya fitar da shi hadisi na 2561. Shi kuma Imam Tirmidhi ya kawo sa hadisi na 1456. Yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, bayan ka isnadi yake cewa man wajadtumuhu, duk wanda kuka same sa, ya amalu amala qaumi lutin, yana aikata irin aikin al'umar annabi Lutu, faqtulul fa'ila, ku kashe mai aikatawan, wal maf'ula bihi, da wanda ake aikatawan da shi. Al fa'ilu wal maf'ul, ka kashe, a kashe wanda yake aikata luwaɗin da wanda ake aikata luwaɗin da shi. In ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi na 1456 a cikin wato Sunan Tirmidhi, mujalladi na 1, babi littafi na 14, babi na 24 a cikin mujalladi na 1, daidai kan hadisi na 1456, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Tirmidhi ya kawo. Dan haka in ma kana yi ne ka daina. Dan haka babu wuta me ya kawo hayaki? Babu, ba ka yi, me yasa kake quoting references da shi, kake ba da cewa wai ai gwara mutum yi kaza? Babu me dalili. Imamu Tirmidhi yake ya ƙara kawo magana yake cewa Allah ya ma Imamu Tirmidhi rahma, amin. Yake cewa hadisi ya sake zuwa, yake cewa mal'unun man amila amala qaumi lutin, tsinanne ne duk wanda ya aikata irin aikin wato a mutanen annabi Lutu. Tsinanne ne, Allah ya tsine mishi. To kaga kana so ka fada cikin tsinuwar manzon Allah ne, ka kiyaye. Je ka duba, in babu magana ka zo ka ce babu. Je ka kawo, in ka babu ka zo ka ce babu. Imamu Tirmidhi har yanzu ke ƙara cewa an sake samu wata magana daga Imamu Tirmidhi, ya sake kawo magana yake cewa misali cikin ra'ayin malamai akan sha'anin shin dan Ludu za a kashe shi ne ko ku a'a yaya, kasancewa ba shi da sauƙi, Ludu bai da sauƙi kwata kwata. Ga dai can mun gaya maka me malamai suka ce akan su yan ahlu la ilaha illallah da kake sakan baki akai. Imamu Tirmidhi ya sake kawo wani wato a hadisi yake cewa haddathana Ahmad ibn Mani, haddathana Yazid ibn Haruna, haddathana Hammam an al-Qasim ibn Abdul Wahid al-Makki an Abdullah ibn Muhammad ibn Aqil annahu sami'a Jabiran yaqulu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna akhwafa ma akhafu ala ummati amala qaumi Lutin hasan. Wannan hadisi Ibn Majah ya kawo sa hadisi na 2563, hadisi na 2563 Ibn Majah ya kawo sa. Manzo sallallahu yake cewa hadisin wato a Jabir dan Abdullah, Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzo sallallahu ya ce inna akhwafa ma akhafu ala ummati, lallai mafi abun tsoron da nake tsoratar ma al'ummata, nake wato tsoron shiga al'ummata shine mene? Amala qaumi Lutin, aikin wato al'ummar annabi Lutu. Ga manzon Allah yana amfani da, yana kore wannan abu, yana cewa bai san sa, kai kuma kana ƙara kawo sa kana jingina sa zuwa ga wasu al'umma saboda kawai me dalili? Gaba da ƙiyayya da ka ɗauka nasu baka san su. Gaba da ƙiyayya nasu da baka san su. Za mu takaita insha Allah, saboda ba sako ne wanda za mu tura shi sosai ba, ba mu so ma lokacin yayi nisa ba, ba mu so lokacin yayi nisa ba.
Mahaukaci wanda bai san me yake ba. Ka fito kana wai gwara mutum ya mutu akan aba, wai akan mutuniyar banza fa. Kai kana ma jin daɗin kama sunan ma, shi yasa ba wuta mai kawo hayaki. Babu wuta mai kawo hayaki. Idan kai ba ɗan luwaɗi ba ne, me yasa kake magana kake amfani da kalmar luwaɗi? Haba al'umma, babu wuta mai kawo hayaki. Hankalinmu ya ba mu mana. Babu wuta me yake kawo hayaki. Ana zaton wuta a makera sai a ganta a masaka. Me ya kawo maganar luwaɗi a bakinka? Saboda shi kenan dama kai ɗan luwaɗi ne, abin na ma daɗi. Wallahi ɗazu nake ganin wani video clip a Facebook. Wani ɗan nana ya fito yake cewa ya bi diddigin shi wannan mutumin, ya san uwarsa, ai ya kama sunan uwarsa mai tayi. Wallahi ni a nan ma ni tausayi nake ji. Me uwarka tayi? Ba abin da tayi wallahi, mutum ne kirki a wannan gefen. Ni da dai ban san ta ba, amma ina mata kyakkyawan zato. Amma kai dai saboda ai laifin ɗa ba zai iya shafan uwa ba, wala taziru waziratun wizra ukhra. Yace amma ya bincika a unguwanku an ce asalin ka dama kai ma ɗin ɗan luwaɗi ne ko kuma makamancin haka. Ka gani? Me dalili? Kaga abin yana ma daɗi kenan. Abin yana ma daɗi kenan sai kake ɗauka kake amfani da shi. Kake tunanin cewa abu ne mai sauƙi, abu ne mai kyau, zaka iya karama, wato gajerar katanga ce zaka iya hayewa. To idan baka sani ba gashi yau an karantar da kai, ka sha karatu yau ta. Amma wannan fa wallahi sau mun taɓe ne. Ina jira in ji feedback naka. Ina jira in ji feedback naka. Wa rabbul ka'aba, da irin harshen da ka dawo da shi, wallahi in dai mun samu lokaci da irin shi za mu maida maka. In ka zo da harshen karatu za mu baka cikin karatu insha Allah. Idan kuma ka zo da harshen tashanci, zagi ba a siyo su a kasuwa. Zagi ba a siyo su a kasuwa. Ka taba kowa ka ji daɗi, amma in ka taɓo mu to abin fa ba daɗi. Abin ba daɗi. Ana ta wasu suna ta waiwaye ka, wallahi ni ban ma so ma na waiwaye ka ba kwata kwata. Ban so in aka waiwaye ka ma irin ka isa ne, amma ‘yan neman followers, ‘yan neman shuhura, khalif toraf, hubbu zuhur kawai. Ya za ka saba a sanka, ya za ka kaza a sanka. Wai kai wai kana Libya kana karatu har Allah understand. Wai idan ka dawo Najeriya za ka riƙa karantarwa da Larabci. Haka bari kana yana magana lokacin da Larabci ma zan karatu, ai mu kaza kaza kaza. Je ka dawo, muna nan gida Najeriya, je ka dawo muna jiran ka. Yanzu ma muna aika ma sako zai je maka. Kana jin wannan harshen nawa ka san bai saba da irin wannan ba, amma in ka juya sa za mu yi maka. Ba ma so mu shagala da irin wannan ne. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shagaltar da mu da kansa, ko kuma ku shagalta da mu. Matsiyaci dan iska. Ai haƙuri al'umma, wannan kalmar ba irin harshen mu ba ne, an sani, amma me wani zubin dole take sa sai mun yi. Insha Allah a nan za mu takaita insha Allah, albarkar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu so ma abin ya wuce wannan lokacin ba. Ya so mun so mu dan tura dan takaitacce ne kai to, amma tunda abun ka san dama wa mata sha'una illa in sha Allah. Allah subhanahu wataala idatar da mu, Ubangiji ya mana mai kyau, albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka muna jira masu magana, wani zai iya muna a comment section insha Allah yanzu saboda mu duba. Na me tambaya ko wani abu muna jira insha Allah. Allah ya datar da mu. Allah ya mana mai kyau. Allah ya sauƙaƙa mana. Allah ya sauƙaƙa mana. Allah ya sauƙaƙa mana. Allah ya mana mai kyau, albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ya datar da mu, ba dan mu ba sai dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، إنك أنت الوهاب، إنك أنت الوهاب. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على الحمد لله رب العالمين.
Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwanku a musulunci Abdul Malik Muhammad Nasir Alzazzawi.
Ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya kenan, wato Sayyidi Abdulmalik, a yayin da ya fito ya rugurguje yaron nan mai tallan luwaɗi, almajirin Dr. Idris Dutsen Tanshi, kuma maƙaryaci, wanda ake kiransa da suna Dr. Usaini Kano Daktan ƙarya, wanda kowa ya san shi dama wannan yaro ɗan iska ne, ya shahara da zagin bayan Allah da zagin mutane, ba wanda baya zaga, inda a baya dama ya taɓa fitowa ya yi ƙarya cewa wai shi almajirin Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari ne, kuma da aka tambayi Profesa, Profesa ya ce shi bai san shi ba. Ashe ɗan damfara ne, maƙaryaci, yana so ya fake da Profesa Makari ne ya zalunci al'umma, ya yaudari mutane. Sai ga shi kwatsam ya fito ya koma bayan Dr. Idris Dutsen Tanshi, wai shi yanzu ya bar ɗariƙa ya koma Ahli Sunna, yana tare da Dr. Idris Dutsen Tanshi. Ashe maƙaryaci ne, ɗan iska ne, ɗan luwaɗi, ya fito yana yaɗa wa mutane luwaɗi ne, shi isa yake jin tunanin kowa ma irinsa ne. To Allah Ubangiji ya mana katangar ƙarfe da wannan mummunar aƙida ta wannan yaro wai shi daktan ƙarya Dr. Usaini Kano. Amin. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.